Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Hayati. Shirin da ya saba zuwar muku a duk ranar Alhamis, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Nana Fu'ad. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Fido take kwance a gadon asibiti. Muka ce a hankali take buɗe idonta, ga wani irin ciwon kai da take addabarta. Har ta buɗe idonta gaba ɗaya, tunani take me ya faru da ita har aka kawo ta asibiti, don ganin cikin ɗakin asibiti ne, ga drip da ke makale a hannunta. Sallaman da doctor ya yi shine ya dawo da ita daga dogon tunanin da ta faɗa. Murmushi doctor ya yi mata ya ce, "Ya jikin, ƙawata?" A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Da ƙyar ta iya furta, "Da sauƙi, me ke damunki yanzu? Any pain?" "Kaina ne ke ciwo, ga jikina ba ƙarfi." "Kar ki damu, za ki samu lafiya insha Allah." "Doctor, please, me ya samu da ni? Wannan wani asibiti ne?" "Don't stress yourself, kar ki damu, kin ji?" "I need to know ne, ina 'yan uwana?" "Gaskiya kam you really need to know. Accident kuka yi a hanya, shine aka kawo ku National Hospital, nan Abuja ne. Had it been namijin da kuke tare da shi ya farka, dan ban faɗa miki ba. Ni da mijina a idon mu accident ɗin ya faru, shine muka ɗauko ku muka kawo ku asibiti. Allah ya so ma ina aiki a nan, but kar ki damu. Mun ɗau wayar ku mun duba last dial number, sunan mami, kuma mun yi calling nasu, yanzu suna hanya ma." Yanzu ne abin ya dawo mata kai, wani sabon tashin hankali ya taso mata. "Dakta, ya jikin shi yake?" Murmushi ta yi ta ce, "Kar ki damu, zai samu sauƙi insha Allah. Don't worry, yanzu nurse za ta shigo da abinci, idan kin ci za ta baki magani ki sha." "Okay, thank you, zan wuce, sai da safe. Yanzu ƙarfe nawa ne?" 8:20 p.m. "Kar ki damu, na kira mutanen gida, kan na shigo ɗakin nan ma suka ce already suna cikin Abuja, so any moment from now za ki gansu." "Okay, na gode sosai, Allah ya saka da alheri, sai da safe." "Amin, good night." Dakta tana fita daga ɗakin, Fido ta damƙe idonta ta cire drip ɗin da aka maƙala mata a hannu. Da ƙyar ta iya tashi don ta bugu a kanta sosai, ga shi goshinta duk bandeji. Neman hijabinta ta yi don ta rufe kanta, amma bata gani ba. A ƙarshe purse nata ta gani a kan kujera, ta ɗauka ta fita daga ɗakin ba ɗan kwali, duk suman kanta a waje. Ɗakin gefenta ta shiga ta yi sallama, ta ga wata yarinya mai kimanin shekara 17 a ɗakin, ga mata kuma kwance kan gadon. Bayan sun gaisa, Fido ta ce wa yarinyar, "Sister, don Allah zan samu hijabi na yi sallah?" Murmushi yarinyar ta yi ta ce, "Mai zai hana na baki, gashi da gani kina jin jiki. Sannu, Allah ya ƙara sauƙi." Hijabin gefenta ta ɗauka ta miƙa mata. Murmushi Fido ta yi ta ce, "Na gode sosai, ɗakina shine next to you, idan na gama zan aiko miki." "A'a, kar ki sha wahala, zan zo na karɓa da kaina." "Na gode." Fido saka hijabin ta ta kama hanyar fita daga asibiti. Da ƙyar ta sami ƙofar fita ta fice. Tana fita ta tsaye da taxi ta ce masa Maitama. A daidai ƙofar gidan su Isam ta sauka, ta biya shi kuɗin. Danna bell na gate ɗin ta yi, sai ga mai gadi ya buɗe mata ƙofar. Bayan sun gaisa ya ce, "Ikon Allah, Hajiya, sai yau, ɗazu na ji labarin mai gidanki ya dawo gida, amma ba mu haɗu da shi ba. Na je sadakan uku, an mana rasuwa. Kanada aka ce mini ya koma amma. Hajiya, duk yadda aka yi ba lafiya. Hajiya, duk yadda aka yi ba lafiya ba. Na ganki haka duk ciwo a jikinki." Murmushi ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau wallahi. Hajiya tana ciki?" "A'a fa, ba ta ciki. Isam yana dawowa gida ta ce a faɗa mini za su yi tafiya, amma za su dawo kwanan nan." Zuciyarta ne ya yi mugun tsinkewa. "Yanzu kana nufin ba kowa a gidan?" "Wallahi ba kowa, ina ga su ma fa ba lafiya ba, don tafiyar gaggawa suka yi." Wani jiri ne ke damunta, ji take kamar za ta faɗi ƙasa. Kama kanta ta yi ta rufe idonta, don Allah kaɗai ya san yadda take ji. Take mai gadi ya shiga gidan, ya kira matarsa suka fito tare. A lokacin har Fido ta faɗi ƙasa. Ya ce, "Haula, taimaka ki shigar da ita cikin gidan. Ba Hajiya ta baki makulli ba? Kina shiga kina share gidan.
Eh, ta bani. Da ƙyar ta iya taso da ita, suka shiga ciki. Ta buɗe mata cikin gidan ta ce, "Duk ɗakunan a rufe suke, amma ina ga ɗakin mijinki a buɗe yake. Yana da ɗaki ne a nan side ɗin?" Murmushi Haula ta yi ta ce, "Yana da shi, ai bai son kwana a can sai a nan. Sanda kuka yi aure yake kwana a ɓangarensa. Ina ɗakin yake?" Nuna mata ta yi ta ce, "Gashi nan." "Na gode." "Ba komai, bara na kawo miki abinci da maganin ciwon kai." Fita ta yi a falon, Fido kuma ta kwanta flat a kan dogon cushion. Cikin 10 minutes sai ga Haula ta shigo da kwanuka da Maltina ta ce, "Hajiya, ki tashi ki ci abinci, ba ki da lafiya, ga kuma maganin ciwon kai." Da ƙyar ta iya tashi, wainar ƙwai ne da dankalin turawa da ɗan waken fulawa. Ta ce, "Hajiya, Allah sa za ki iya cin irin abincinmu." Murmushi Fido ta yi ta ce, "Shi ne favorite ɗina ma." Nan ta fara ci a hankali tana shan Maltinan. Haula ta ce, "Hajiya, na tambaye ki man dan Allah, me ya same ki? Hajiya, na tambaye ki mana dan Allah." "Ina jin ki. Me ya same ki haka? Na ga goshinki duk bandeji." "Hatsari ne a hanyar zuwa na nan." "Allah sarki, Allah ya baki lafiya." "Amin. Ni zan wuce, sai da safe." "Allah ya kai mu." Bayan ta ɗan ci kaɗan ta wanke hannunta, ta sha maganin da Haula ta kawo mata ba tare da duba sunan maganin ba. Da ƙyar ta iya tashi ta shiga ɗakin da aka nuna mata na Isam. A hankali ta buɗe ƙofan, ƙamshin turarensa ne ya daki hancinta, ji take kamar yana cikin ɗakin. Mutuwar tsaye ta yi da ta ga pictures nata a duk jikin bangon. Wasu tana restaurant, wasu tana coffee house, wasu tana tafiya, wasu tana cikin class. A kowane hoto ya rubuta Hayati boldly. Bin pictures ɗin take ɗaya bayan ɗaya tana shafawa tana hawaye. A lokacin da Fido ta bar ɗakin Isam ta wuce su. A lokacin da Fido ta bar ɗakin Isam ta ce wa su Kebat su aikatar da aikin da ta saka su. Ɗaukan adda Kebat ya ce, "Alhaji, ka yi bye da jin daɗin duniya." Wani yanka ya masa a hannunsa, shine dalilin da ya sa ya yi ƙara sosai don ya shige shi. Kebat ya ɓarka boxers nasa, ya ɗaga gabansa zai fara yankewa. Zai fara yankewa kenan, Isam da ƙyar ya iya furta, "Zan muku doubling kuɗin da ta baku." Kashewa da dariya suka yi, ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ka san nawa aka bamu kuwa? Naira na dukan naira har 100,000. Zan baku 200,000, ku kunce ni." Kebat ko sauraron sa bai yi ba, ya aza adda a kai ya ja, sai ga jini yana malala. Dariya suka yi suka ce, "Wannan somin taɓi ne, next kawai idan mun aza a kai ba za mu cire ba sai mun raba shi kashi biyu." Suka ƙara rushewa da dariya. 'Yan sanda ne suka shigo ɗakin suka nuna musu bindiga. Ba ƙaramin tsorata suka yi ba, don a rayuwarsu sun tsani 'yan sanda ko sojoji. Da sauri ɗaya daga cikin police ɗin ya ɗaure wa Isam wajen yana masa sannu. Haka 'yan sanda suka yi arresting 'yan daban kusan su 10 suka saka su a motarsu. Isam da ƙyar ya iya furtawa ya ce, inspector ɗin Isam da ƙyar ya iya furta ya ce wa inspector ɗin, "Ta ya kuka san ina cikin wannan yanayin?" Inspector Tukur ya ce, "Wannan baiwar Allah ita ta zo ta sanar da mu kuma muka zo cikin gaggawa." Ɗago ido da Isam zai yi ya ga yarinyar kyakkyawa ajin farko wadda akalla ba za ta haura shekara 25 ba. Farasol, ga idonta dara-dara, hancinta tsit kamar fensir, sai bakinta madaidaici. With so much surprise Isam ya ce, "Salaha." Murmushi ta yi ta ce, "Ya Isam, don't stress yourself, mu je asibiti. Tell me, ya kika sani?" Ajiyar zuciya ta ce, "Tun da ranar na zo gidan nan ne maka surprise visit, na ji tana waya, na kira ka a waya har na gaji baka ɗaga ba. A ƙarshe na yi wa 'yan sanda waya, bayan mun zo gidan kuma mai gadi ya ce kun fita. Haka muka yi ta neman ku a gari, daga baya kuma muka kuma dawowa gidan. Na gode Salaha, anything for you, brother." Suna harabar gidan gaba ɗaya Fido ta kira Kebat a waya. Har ɗaya daga cikin police ɗin zai yi receiving, Isam ya hana shi ya ce, "Ku bar shi ya yi picking and ka yi pretending baka tare da 'yan sanda, kuma ka ce mata na baka letter ka bata." Haka Kebat ya receiving call ɗin ya ce, "Tun yaushe Hajiya, ai aiki ya ƙare." Zai ci gaba Isam ya masa nuni da hannu akan ya yi shiru, ita ma already ta katse wayar. Haka suka yi plan akan su Kebat su shiga motarsu su kai mata takardar saki, idan ya so in sun bata sai su wuce da su police station. Police ɗin sun yi sun yi su yi arresting nata amma ya hana. Tun a mota ya rubuta mata saki ɗaya, wanda ko kaɗan ba wai don ya so ba, saboda kawai ba ta son shi. And ba zai so ya zauna yana cutar da ita ba, ba ta son shi.
Amma duk da haka yana son ta, ba zai ci gaba da iya zama da ita ba. Suna hanyar gidan su Fido ta kira. Suna hanyar gidan su Fido ta ƙara kiran Kebat. A lokacin Kebat yake sanar da ita Isam ya bata saƙo. A idon su Isam Kebat ya bata letter har ta shiga cikin motarta. Asibiti direct aka wuce da shi, daga nan aka yi masa taimakon gaggawa, aka ɗinke wajen. Doktan da ya ɗinke ya kira Salaha gefe lokacin kusan ƙarfe 2. Bayan sun gaisa ya ce mata, a gaskiya an samu matsala, don yanzu possibility da zai haihu is 40%, but akwai Allah, insha Allah zai iya producing egg. Zuciyar Salaha ba ƙaramin bugawa ta yi ba. Yanzu doctor, idan na ɗauke sa na kai shi India fa? Akwai wani friend nawa likita ne sosai, he is good in this field. Ok, ba komai, za ki iya kai shi can. Tun a daren take waya take neman flight na India, aka ce mata sai jibi zai tashi daga Lagos. Haka ta nemi na Abuja da ƙyar wajen wata friend nata da take aiki a Umaru Musa Airport. Da asuba ta kira abokinsa Faruk suka je su airport. Ƙarfe 7 cif jirgin su ya ɗaga zuwa Abuja, kuma a ƙarfe 10 jirgin da zai kai su Lagos zai tashi. Mom har zub da hawaye sai da ta yi da ta ji abin da Fido ta shirya wa ɗanta. A gaggauce suka shirya kayansu zuwa airport. A ƙarfe 10 daidai jirgin su ya ɗaga sai Lagos. Fido haka ta rinka shafan pictures ɗin tana kuka. A ƙarshe zubewa ƙasa ta yi, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Washe gari, ba ita ta farka daga baccin ba sai ƙarfe 10 na safe. A yanzu ta ɗan ji kanta ya yi sauƙi kaɗan, amma jirin har yanzu yana nan. Duba agogon jikin bangon ta yi, ta ga ƙarfe 10 da minti 5. Da sauri ta taso daga kwancen ta ce, "Subhanallah!" Wani relief ta ji da ta tuna tana fashin sallah. Da ƙyar ta iya cire kayanta, buɗe wardrobe nashi ta yi, ta ɗau tawul ta ɗaura. Kwasan kayanta ta yi ta wanke su tas, ta shanya a toilet ɗin ta yi wanka. Haula ce ta yi sallama ta shigo ɗakin da tire a hannunta da dire a ƙasa. Bayan sun gaisa Haula ta ce, "Hajiya, kin sha bacci ko?" Murmushi Fido ta yi ta ce, "Wallahi na sha bacci har na ji ciwon kaina da ɗan sauƙi." "Ai dole, na ga yanayin ki jiya, shi yasa na haɗo miki da maganin bacci." Zaro ido Fido ta yi ta ce, "Haba, shine baki faɗa mini ba? Na ɗauka kin gane su ne, ki yi haƙuri, ashe sha kawai kika yi. Kar ki damu, babu komai." Jan tire ɗin ta yi zuwa gaban Fido ta ce, "Ga abincin nan." Murmushi Fido ta yi ta ce, "Haba Haule, na sa ki wahala haka?" "A haba, wani wahala, ba wani wahala wallahi, ni zan ɗan fita sai na dawo." "To, sai kin dawo." Bayan Haule ta fita ta buɗe abincin, fried yam ne da ƙwai. Wasu zafafan hawaye ne suka fara sauka kan kuncinta. Isam ne ya dawo mata. Isam ne ya dawo mata a kai, don ba shi da abincin da yake yi da safe sai fried yam da ƙwai. Ta ce, "I miss you, Isam." Haka tana cin abincin tana hawaye. Sallama ta je, da sauri ta ɗaga kanta. Ganin Momi da Mami ta yi, da gudu ta je ta rungume su. Momi tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Duk wani mai sauraro ta ce, I had gotten so used to seeing him everywhere. I had gotten so used to seeing him everywhere that now he was gone, the house was painful and obviously quiet. Shh, ki yi shiru Habibti, insha Allah za ki samu Isam, ki daina damun kanki. Haka suka yi ta lallashinta ta yi shiru. Daga baya suka ce ta shirya za su koma gida. Duk yadda ta yi akan su barta za ta zauna suka ƙi. Haka ta bi su zuwa asibiti aka rubuta mata magani aka sallami Yaya Khalil suka ɗau hanyar Katsina. Su ba su iso ba sai da yamma likis. Suna sauka motar 'yan gidan suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya suna leƙen su. Ita dai bata kula su ba ta shiga cikin gida. Bayan kwana 5, India, New Delhi, India, New Delhi, Taj Mahal Hospital. Wani babban ɗaki ne cikin asibitin, Isam ne kwance a kan gado, Momi kuma zaune a gefensa tana haɗa masa shayi. Bayan ta haɗa ta miƙa masa ya karɓa ya fara sha. Momi murmushi ta ta ce, "Yanzu jikin da sauƙi ko?" "Sosai Momi, ai na warke, saura mu koma gida." Ni kan mene ka bi ka damu mu koma gida, daga nan fa sai Yemen. Haɗe rai ya ce, "Momi, Yemen kuma?" "Sosai kuwa, kuma za mu kai kusan wata 6 haka." Nan take ya ajiye kwaf ɗin shayin hannunsa ya ce, "Momi, har wata 6? To business namu fa?" "Akwai managers ai, and suna alerting naka komai." Momi ni gas bai ƙarasa ba ta tari numfashinsa ta ce, "Na san dalilin da yasa kake son komawa Najeriya, to wallahi bari ka ji. Na rantse da Allah wallahi idan ka mai da Firdausi babu ni babu kai, kai ko na mutu ban amince ka aure ta ba." Zuciyarsa ne ya mugun bugawa sai Bai san lokacin da ya taso ya kama hannun Momi ba ya ce, "Dan Allah Momi, karki mini haka Momi." Shh. Idan ka ƙara mini zancenta ban yafe ba. Yarinyar da take neman halaka ka, yarinyar da ta tsane ka, yarinyar da take son ganin bayan ka, ka faɗa mini wani irin mutum ne zai maka haka idan ba babban maƙiyinka ba? Shiru ya zuba rinannun idanuwansa yana kallon ta. Faɗa mini. The truth is always bitter. Na sani, but ni mahaifiyarka ce kuma na ce ba kai ba ita har abada. Muna komawa Yemen za a ɗaura aurenka da Saliha. Fakat. Komawa gado ya kwanta tare da rufe eyes nasa, da ƙyar ya iya furta, "Allah sa hakan shine mafi alkhairi Momi." Murmushi ta ta ce, "Amin son, Allah ya maka albarka." Bayan wata 2, Firdausu ba ƙaramin lalacewa ta yi ba, ta daina fita aiki, ta daina zuwa ko'ina, kullum tana aikin kuka. SA yayi yayi da ita akan tunda ba idda a kanta a ɗaura musu aure, amma ta ƙi. A kowane bayan kwana 2 take zuwa Abuja ko sun dawo, amma kullum amsar ɗaya ne, ba su dawo ba. Kamar kowane bayan kwana 2, yau ma tana Abuja cikin gidan su Isam, ta saka mai gadi a gaba tana masa kuka. Ta ce, "Don Allah ka taimaka ka bani nambar sa don Allah." Wani irin tausayin ta Haula ta ji, don kowace rana idan ta zo tana roƙon nambar su, amma ba su taɓa bata ba, don Momi ta ce kar a ba kowa nambar. Haula ta ce, "Firdausi, a gaskiya ba mu da nambar mai gidanki, amma muna da nambar Hajiya." Da sauri Fido ta ce, "Ku taimaka mini ku bani don Allah." Haka suka bata nambar, nan take ta latsa. Ringing ɗaya biyu Momi ta yi picking, nan Fido ta taso tsaye, tana farin ciki ta ce, "Momi, ina yini? Don Allah Firdausi ce, don Allah kar ki katse wayana ki saurare ni." Kit Momi ta katse wayan, haka ta dinga trying amma ba ta yi picking ba. Daga baya ta ɗau jakarta ta yi musu godiya ta shige motarta, wanda yanzu ta ɗau direba na musamman wanda zai na kawo ta Abuja yana mai da ita Katsina. Sai can dare ta isa Katsina, tana zuwa bayan ta yi wanka, ta yi sallah, ta ɗau wayarta, ta kara latsa nambar Momi. Ringing ɗaya Momi ta yi picking ta ce, "Mun yafe miki Firdausi, but kar ki ƙara kiran namba na, yanzu ba ki da wani alaƙa da Isam, son ba zai taɓa mai da auren ku ba, saboda haka kar ki ɓata lokacinki, plus ina so ki sani yanzu watan shi 2 da aure." Ta katse wayan. Wasu zafafan hawaye ne suka sauka kan kuncinta, wani irin kishi take ji mara misaltuwa, ta rasa abin da yake mata daɗi a duniya. Fashewa da wani irin kuka ta mai tsuma zuciyar duk wani mai sauraro. Yemen. Isam kwance a kan gado ya rufe idonsa, ya ƙara haske, ga sajensa wanda ya kwanta luf a fuskarsa. Suman kansa ya yi wani irin ƙyalƙyali da sheƙi. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan ya rame sosai, amma ya ƙara kyau. Salaha ce ta shigo ɗakin, wani dogon Arabian gown baƙi ne a jikinta. Ta yi rolling kanta da veil baƙi, ba ƙaramin karɓanta ya yi ba, don fara ce sol kuma ya haɗu da baƙi. Pecking nasa ta yi ta ce, "Habibi, guess what?" Buɗe eyes ɗinsa ya yi, ya mata kiss ya ce, "You know I am not good at guessing, just kawai ki faɗa." Miƙa masa fefa ta yi ta rufe fuskanta da hannayenta, wanda ya sha jan lalle ya yi kyau sosai. "What?" Ya furta tare da murza idonsa mai kyau, yana mai ƙara wa fefan kallo. "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah na gode maka." Daga Salaha ya yi cak yana jujjuyawa da ita tana dariya. Tun lokacin da Isam suka rabu da Fido a Lagos ba su ƙara haɗuwa ba. Tun da suka koma gida Abuja ya daina magana, sai eh ko a'a. Har ya fi Isam na da miskilanci, yanzu abin ya fi abin da ake kira miskilanci. Bayan da Momi bata yi akan ya faɗa mata abin da ke damunsa ba, amma ya ce ba komai. Wata ɗaya da dawowansu, Salaha ta haifi kyakkyawar ‘yarta. Isam ba tare da ya yi shawara da kowa ba ya raɗa wa yarinyar suna Firdausi, amma yana kiranta da Jana. Abin ba ƙaramin sosa musu rai yayi ba. Momi ta yi masifa, ta yi fushi, amma duk a banza. Bai ma san tana yi ba. Salaha kam kullum sai ta sha kuka, don tun daga ranar da ya rabu da Fido a Lagos ya daina shiga harkarta. Idan tana kuka sai ya zauna yana kallon ta ya ce, "Ki yi haƙuri, ba yin kaina ba ne, na kasa cire Hayati a raina ne." Idan zai kira sunanta sai ya kira ta da Fido. Idan ta nemi haƙƙinta suna raya sunna, ba sunan da yake fitowa bakinsa sai Hayati, Fido. Abin sosai yake cin ranta. A kullum sai ta je wajen Momi tana kuka ta ce, "Momi, gangar jikinsa na aura, Momi ki sa ya sake ni, dan ba zan iya zama da shi ba." Haka kullum Momi ta rinƙa bata baki, ta kira Isam ta masa faɗa, amma sai
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau.
Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.